Imamu Shafi'i ne ya yi salatin. Amma kuma a wajen Shafi'iya, in ka rantse da Allah ka ce wallahi sai na yi salatin Annabi da salatin da ba wani salatin da ya fi shi, wannan salatin na kullama zakarahu zakiruna wa gafala an zikri gafilin, shi za ka yi. Haka Albani ya kawo cikin Sifatu Salatin Nabi din. Saboda haka kufa jahilai ne. Matsalan da yake faruwa shine ku zo ku zauna a karantar da mutane addini, a bar maganan jayayya, a karantar da mutane gaskiya. Baka isa ka hana Salatul Fatihi ba, baka isa ka hana ɗarikan Tijjaniya ba. Saboda haka rashin sani shine yake jawo ake jan jahilai, ake nuna musu wato ɗarikan Tijjaniya kamar wani sabon addini ne. A'a, he a ce maka to me ɗarikan sahabbai? Me yasa sahabbai ba su yi ɗarika ba? Yaya da a yi sahabbai su yi wani ɗarika? Duk ɗan ɗarika yana yin ɗarika ne saboda ya isa gurin manzan Allah. Sahabi kuma ga shiga manzan Allah, wani ɗarika zai je? Ai shi ya riga ya iso gurin da ake zuwa. Gani ga manzan Allah, ni kan buri na in tashi da manzan Allah kawai. Amma ni kuma ban haɗu da manzan Allah ba, sai na ji Annabi ya ce aqrabukum ilayya yawmal qiyamati aktharukum alayya salatan. Annabi ya ce mu masa salati, ya ce mu yi istighfari, ya ce mu yi la ilaha illallah. Ba dole na nemi malami ba? Da ka iya ce to me yasa ban yi da kaina ba sai da na je gun Shehu Tijjani ya bani? Sabila da Shehu Tijjani malaminmu ne. Shehu Tijjani ba annabi ba ne, Shehu Tijjani ba ma'asumi ba ne, waliyi mu ne ya mana umarni sai muka karɓa daga gurinsa. Kuma karɓan da muka yi daga gurinsa ma'anansa shine ijaza. An gane ko? Yanzu idan duk ilimin duniya yana da ijaza musalsal, kuma su ma suna karɓan ijaza. Idan ka zo ka samu malamin Ƙur'ani a Masar, kuɗi ma da ka bashi ya baka ijazan ƙira'an Warshu har zuwa ga Nafi'u, har zuwa ga manzan Allah. A baka ijazan isnadin hadisi har zuwa ga manzan Allah. A baka ijaza, ma'anan ijaza shine ka karɓi abin da izini. Ma'ana duk yanda ka je ba a kan titi ka ga abin ka ɗauka ba, da izini ka ɗauki abin ɗin, ka ɗauki abin ɗin. Kamar misali a ce to ka je makaranta an baka certificate. Certificate ɗin nan an baka ne domin ya nuna daga makarantar ka za ka fita. To wannan ɗariƙan da kake karɓa ijaza ne kake karɓa daga Shehu Tijjani. Idan Shehu Tijjani ya baka ɗariƙa, to kana da ijaza muttasili har zuwa ga manzon Allah. Walaysa lil muridi gairu zalwali ma'suli summa maula hul ali. Muridi bai da kowa ba wannan waliyin ba, da manzon Allah da kuma Allah Ubangiji madaukakin sarki. Jama'a mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ɗarikan Tijjani ta yi, saboda iyayenmu da dama da imani muka ga sun mutu suna la ilaha illallah. Magabatanmu da imani muka ga sun mutu suna la ilaha illallah. Kuma irin mutuwan da muke so mu yi kenan, mu rayu muna la ilaha illallah, mu mutu muna la ilaha illallah, mu tashi muna la ilaha illallah. Kun san abin da yake damun su? Kun san abin da yake damun su? Hasada, hasada, hasadan min anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Wallahi hasada suke mana, sabila da daɗin da muke ji na zikiri su fa ba sa ji. Zuciyan ya riga ya yi muke ya rufe. Yanzu mu idan muna zikiri, ko ba mu da kuɗi, ko muna jin yunwa, ko muna cikin muna zama a da'irar zikiri, to wannan baƙin ciki da damuwa da yunwan duk ya gushe. Da muna jin wani extraordinary daɗi daga Allah wanda ya fi daɗin duk duniyan nan gabaki ɗaya. Za fa a iya zara ranmu muna cikin zikirin nan ba mu san an zare ba saboda daɗi. Zuciyanka zai yi tsuntsu ya tashi zuwa ga farfajiyan Ubangiji, ka samu haima da gaiba, kana ambaton Allah, ka mance da kanka, ballantana ma wani. To su burinsu shine mu bar shiga wannan dausayin aljannan muna jin daɗi, muna mancewa da kanmu, mu zo mu zauna da su. Allah kuma ya ce fasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum Bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Saboda haka babu waige, babu waiwaye. Maulan Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu ya kunso mana wannan babban alkhairi wanda Shehu Tijjani ya rayu shekara 80, ya haɗu da manzon Allah, ya samu alfathul akbar wazajen wato shekaru 40, sannan ya ci gaba da yaɗa wannan alkhairi, wato wanda alherin ya shiga duniya har zuwa lokacin da sahibul faida Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya bayyana. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya bayyana, sai ya zo da abubuwan da waliyi dai, malami dai, a gan shi da irin wannan abun, to wannan abun ya zama ujuba. Shine abin da ya ce: "Wahal absarat ainaka misliya sa'iran sulukan wa jazban, ko suluki wa jazbi wal ulumu fiyudu." Ka kalle ni da kyau, ka taɓa ganin mutum iri na wajen suluki da jazba, kuma ilimi fanni fanni Allah ya bani? Dan akwai suluki, shine tsayuwa akan shari'a da kyau. Jazba kuma shine tafiya cikin ma'arifa da zuciya da kyau. Saboda haka duk wanda ya samu suluki, ya samu jazba, to ya haɗa abubuwa masu nauyi. Sabila da daka ga malamai da yawa a cikin tafiya zuwa ga Allah, da ga wasu an keɓance su da wilaya ne, waliyai ne, zallan wuridi da ambaton Allah suke yi, ba su da ikon yin da'awa, ba su da muryan da za su yi da'awa, sun ma bar da'awan ma. Amma shehu, idan ana maganan manzan Allah, to sai a ce sadaqallahul azim. Aka ce Sheikh Hassan Cisse ya zo ma shehu da labari, ya ce ma shehu: "Ya shehu, lokacin da ina Makka na je aikin hajji, ina cikin mota taxi, ina riƙe da littafin ka kaza, sai muka haɗu da wani Balarabe, sai ya karɓi littafin, sai ya ce: 'Ka ai wannan malami babban malami ne, sai dai sansa da annabi ya yi yawa.' Shehu da ya ji haka sai murna. Shehu ya ce, aka ce wannan ranan duk baki in sun zo, sai shehu ya ce Imam Hassan ya tashi ya ba su labari: 'Wannan malami babban malami ne, amma sansa da annabi ya yi yawa. Wannan malami babban malami ne, amma sansa da annabi ya yi yawa.' To haka al'amarin yake. Shehu ya zo ya yada faida a ko'ina, shehu shari'ati wal haqiqati fi jami'i maratibiha, faridu dahrihi wa wahidu asrihi fi ilmai shari'ati wal haqiqa, hujjatu salikin ila hadrati rabbil alamin, rayatu rafi'ur raya, mukarramun bainal anam, adimun nazari wal misali fil hali wal ma'al, Maulana Shehu Ibrahim Inyas. Ya zamanto ya shanya kowace irin, sai aka mayar da sauran wilaya kamar kududdufi ne a gabansa. Wannan kuma karama ne na Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Dan wani mutum yana cewa, wato idan kana son ka gane waye Shehu Tijjani, to ka kalli Shehu Ibrahim. Idan har Shehu Tijjani ya kyankyashe kamar Shehu Ibrahim, to shi Shehu Tijjanin wani irin mutum ne shi? Eh, in Shehu Tijjani ya kyankyashe kamar Shehu Ibrahim, to shi kuma Shehu Tijjanin ya yake? Wanda Shehu Ibrahim yana cewa: "Kufitu sihabi fi tariqi."